Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba, kashi na huɗu. Wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kama shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni dai naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Abu da abin duniya ya ishe shi, ko tanka musu bai yi ba, hakan ba ƙaramin haushi ya bawa Alhaji Babba ba. Kallon Abu ya cikin masifa ya ce, "A wai kai kaɗai ka fi kowa son ransa ne, ko ka manta kai jikan waye, ka manta waye kakanka? Kai da aljanu suke wa kakanka kuka, yau kai kake yi wa aljani kuka, amma tur da halinka, ka bani kunya, Allah ya wadaran naka ya lalace." Alhaji Babba na cikin magana yana marigayi kakansu. Yana cikin magana marigayi kakansu ya bullo ta jikin bango, jikinsa sanye da wani farin likafani. Alhaji Babba hantar cikinsa ce ta kaɗa, take ya ji cikinsa ya yamutsa. Masa gumi ne yake fara keto masa ta ko'ina. Ja da baya ya fara yi yana daɗa matsawa kusa da mai unguwa. Abu da hankalinsa yake kan Yusra yana goge hawaye, bai san ma me ake yi ba. Mai unguwa shi ma fuskewa ya ja can gefe yana matsawa. Alhaji Babba sai ya ji ya haɗu da jikin bangon kogon dutsen, sannan ya ankara da ya je ƙarshen maɓuya. Ta kusurwar bangon da yake tsaye ya kuma ganin wani mai siffar kakan nasu ya kuma fitowa. Kafin su ankara sai ga wasu guda biyu sun koma fitowa ta jikin sauran kusurwan bango. A lokaci guda suka fara kyakyata wata iriyar dariya. Bakin su gaba ɗaya babu haƙora, sai dai a duk lokacin da suka yi dariya wuri ne da layoyi ke faɗowa daga cikin bakunansu. Abba sai a lokacin ya farga da abin da yake faruwa, cikin tsananin tsoro shi ma ya ja da baya, jikinsa na karkarwa. Ai ya saninsa dai ya san wanda ya mutu baya dawowa, amma sai ga kakansu da ya shekara sama da 10 da mutuwa gashi ya dawo. Ƙarin tashin hankalin sai gashi ya kasu gida huɗu. Guda uku ne suka taho suka dawo tsakiyar filin. Na farkon da ya fara bullowa ta bango ne ya taho wajensu, cikin wani irin gunji ya fara buɗe baki yana cinye waɗancan. Abin da ya ƙara daga masa hankali yadda suka ga yana musu wata irin tauna da ya kafa kansa a jikin ɗaya, take za su ga ya zuke su gaba ɗaya gudansa ya haɗiya. Kafin wani lokaci tun ya cinye guda uku, banda lashe baki babu abin da yake yi. Kallon sa yana gyara tsayuwarsa har zuwa lokacin bai daina tandar bakinsa ba ya ce, "Ya ku jikokina, ku taho gare ni, zan taimake ku, zan ba ku wasu sirrikan da za ku yaƙi wannan yaron da ya kawo ku nan." Kallon kallo aka fara yi tsakanin sa Alhaji Babba, sai da lokacin babu wanda ya iya furta komai bari ya yunƙura ga zuwa wajen kakan nasu. Tsohon nan kaki ya tofa, sai ga wani abu kamar jini ya fita ta bakinsa sai su. Ko fa halina ne ko kuna tantama ne? Idan kuna tantama zan nuna muku mahaifinku, na san shi ba za ku guje shi ba. Tsohon na gama magana ya juya ya kalli jikin bango ya ce, "Musa, ka fito, ‘ya'yanka ba su yarda da ni ba." Yana rufe baki sai ga wani dattijo shi ma ya fito daga jikin bangon ya tsaya kusa da kakansu, mai siffar mahaifin nasu ne ya kalle su ya ce, "Awalu, ku zo ga kakanku, kun san shi ma ya gada ne a wajen mahaifinsa, gado sai ɗan gado." Yana gama faɗa ya juya ya koma can jikin bangon kogon dutsen ya tsaya. Kakan sa Alhaji Babba ne ya kara takobi sannan ya ce, "Haba jikokina, idan ba za ku zo ba bari na matso gare ku." Alhaji Babba ne ya kalli mai unguwa cikin rawar murya ya ce, "Kakanku Kakanku na gama ku da Allah, ku yi wa Allah ku nemo mana mafita. Mai unguwa ya harari Alhaji Babba ya ce, me haɗi na da ku banda zumuncin unguwa? Gaba ɗaya gum suka yi, babu wanda ya ƙara tankawa. Abba gaba ɗaya ji ya yi zuciyarsa ta bushe, gani yake kamar zai iya tunkarar wannan tsohon, amma gefe guda tsoro ne fala zuciyarsa. Kakan nasu kallon Alhaji Babbe ya ce, yanzu ashe duk gatan da na nuna maka kana ƙarami za ka manta da ni? Duk cikin jikokina na fi ƙaunar ka. Zuciyar Alhaji Babba ce ta fara rawa, ya ga tabbas kamar kashi. Ɗan takawa ya da zumar ƙarasawa gurinsa, Abba ya karabe ce, yaya wallahi ka iya takunka, wallahi wannan tsohon ba Alhaji ɗan Rimi ba ne, amma je ka kai ka jiyo, banda abinka wanda ya mutu yana dawowa ne. Haushi ne ya kama tsohon nan jin kalaman Abba, tasowa ya gadan-gadan da niyyar haɗiye su gaba ɗaya. Mai unguwarin sai idanunsa ya fara karanto duk wata addu'a da ya ji ta zo bakinsa. Abba na jin haka shi ma ya ɗauka da za a saka musu wuƙa a cikin su babu wanda zai ce ga addu'ar da suke biyawa, saboda addu'a har ta shiga banɗaki sai da suka biya. Abin mamaki shiru suka yi suna kallon wajen da yake, suka ga ya kama da wuta, suka nemi mai siffar mahaifin nasu suka rasa. Marwan kuwa tun da ya bace daga wajen Sabba bai sauka ko'ina ba sai can tsakiyar alƙarya da ke cikin ƙasan teku cikin daular masarautar fararen aljanu. Sai yake cikin siffarsa ta kare, sai shinshine shinshine yake da alamar kamar neman wani abu yake yi. Harabar gurin fili ne fetar mai fasali. Mai fasali filin sahara, gurin ɗauke yake da fararen duwatsu da ƙananan ƙoramu masu waɗansu irin halittu a ciki. Girgiza ya yi take ya koma wata irin halitta mai siffar jemage, hannuwansa guda shida ne da kawunan saniya biyu a kansa, har zuwa lokacin waige-waige yake yana duba-dube, amma wayan babu komai a wajen sai kukan waɗansu tsuntsaye masu wani irin kuka kamar gurnani. Daga bayan sai fara jin motsi a ɗaya da girgiza, da sauri ya juya yana ƙare mata kallo. Zaune take kan wata kujera, kujera alƙarya mai siffar kujerar gidan sarauta. Harɗe take da kafafuwa, a wannan karan cikin siffar Yusra take. Kallonsa take tana murmushi domin ta san karanta da shi ba zai yi kyau ba. Takobi ya kalle ta cikin tsuke fuska ya fara magana. Falzuka, wannan karan ma kina shirin dagula min shiri na? Na zo ne domin na gargaɗe ki, domin ni ba tsaran ki ba ne. Kin je da siffar Malam Liman ɗin domin ki kunyata ni a gaban mutane, ki iya takunki. Kin fi kowa sanin halina da shi'umanci na. Murmushi ta ƙara yi a karo na biyu sannan ta ce, yaro yaro ne. Harbatu kenan. Kana tunanin akwai wani abu da zaka iya yi min ne? Kar ka manta na kara da mahaifinka mun kai shi ƙasa, bare kai ƙaramin alaki. Kai gaggawa ka ɓace da ƙanina, kuma wallahi zan ɗau mataki a kanka. To mahaifin naka ma da kake takama da shi mun kai shi ƙasa, ballantana kai ƙaramin alaki. Kai gaggawar mayar da bayan Allah da ka ɗauko, idan ba haka ba ni zan biyo maka ta bayan gida. Ka san na san wani ɓoyayyen sirrinka da kuka binne kai da mahaifiyarka. Ka san muddin na fasa shi sai zaman masarautar ya gagare ku. Zan ƙara tuna maka, kar ka manta ni Falzuka na fi ƙarfin ka kai ni ƙasa tunda yana takama da ayar Allah. Haushi ne ya turnuƙe Marwan cikin ɓacin rai ya ce, takamar ki kenan ko? Shi kenan mu zuba mu gani ni da ke. Zan ga mai nasara, amma kin ji na rantse miki da izzar mahaifina da shuhurarsa sai na nuna miki ni mahaifina muna da bambanci ke. Yanzu lak kika sani amma baki san Harbatu ba. Ba ni da ke mu ga wanda zai fasa. Jinjina kai ta yi sannan ta ce, idan ka fasa baka haifi jinin yanzu ba, mu zuba mu gani. Marwan girgiza ya ƙara yi sai gashi ya rabu gida biyar gaba ɗaya ko siffar Alhaji Babba, Malam Liman mai unguwa, Abba da Yusra. Ke cewa yi da wata shumar dariya sannan ya kalli Falzuka da ke zaune, waɗansu irin kalmomi ya furta. Take wata sarƙa ta zarge ta ita da kujerar da take kai, nuna ta yi sannan ya ƙasa da ita ta nutse cikin ƙasa. Ya jima yana babbaka dariya sannan ya yi tsalle ya buga cikin ƙarƙashin ƙasar shi ma.
Lokacin da su Abba suka ɓace daga rumfar mai unguwa, gaba ɗaya nan gurin jikinsu ne ya ɗauki tsuma. A tunaninsu su ma ɗaya bayan ɗaya za a fara ɗaukar su, rasa ko da mai motsi aka yi daga cikinsu. Sai zuwa wani lokaci Malam Harisu ya yi ta maza ya juya guda dama, sannan ya fita da gudun gaske. Ganin haka ne ya sa su ma sauran kowa ya fara ta kai domin neman tsira. Gaba ɗaya wajen hautsi ne waye da ƙura, masu gudu suna yi, masu rarrafe suna yi. Kafin wani lokaci gaba ɗaya wajen ya fashe, babu kowa sai takalma da huluna da aka bar su cike a wajen. Malam Liman sai da kowa ya fashe shi ma yunkura ya tashi ya nufi gida, zuciyarsa ba daɗi. Lokacin da ya je gida da sallamar sai ya shiga, amma shiru ya ji kowa ya yi masa, babu wanda ya kalli wajen bare ya sa ran za a amsa masa. Sai da ya lura da yanayin da iyalan nasa suke ciki na rashin walwala, domin kuwa tuni labari ya iske musu akan abin da yake faruwa. Ƙarasawa ya cikin gidan, ya ƙarasa wajen uwar gidansa da ke tsakar gida ta haɗa kai da gwiwa. Kalanta ya ce, "Shamsiya, baki ji shigowa ta ba ne?" Uwar gidan Malam Liman ko kaɗan bata san ma yana yi ba. Ganin haka ne yasa ya kai hannu wajen ta yana dafa ta, ya ci gaba da cewa, "Magana nake yi fa Shamsiya, wai ina Salamatu ne?" Lokacin da Malam Liman ya ɗora hannunsa a jikin Shamsiya, ji ya yi kamar ƙwaro ne ya hau jikinta, don har ji ta yi kamar yana cizonta. Da sauri ta sa hannu ta kaɗe shi, ta ci gaba da tunanin da take yi, ina halin mai gidansu yake ciki. Ganin zaman ba zai kai ta bai sa ta miƙe jiki ba kwari ta faɗa ɗaki. Malam Liman na ganin haka ya ƙara shan jinin jikinsa, ya san tabbas wannan ba komai ba ne face makirci da tsabibin azzalumin aljanin nan Marwan. Tashi ya shiga ɗakin matarsa ta biyu Salamatu. Lokacin da ya shiga tana zaune a bakin gado, ɗanta Sahabi ne. Ya ƙara gaya mata yadda aka bashi labarin abin da ya faru da su Malam Liman, har ma da ɓacewar da aka yi da su mai unguwa. Gogiya wayan idon ta ta ce, "Yanzu Sahabi, ka tabbatar da abin da ka faɗa haka ne? Yanzu malam ɗin ne aka ce an ɓace da shi? Anya waɗannan ba 'yan rufa'ida ba ne kuwa suka zo muku?" Sahabi cikin jimami ya ce, "Umma, wallahi babu wani rufa ido akan idon su su muɗafafa abin ya faru." Girgiza kai ta yi ta ce, "To za mu ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana mafita, Ubangiji ya bayyana su." Duk hirar da suke yi Malam Liman na tsaye yana jin su, tausayin iyalan nasa ne ya kama shi. Wannan karan ma gwada yi musu magana yayi ko Allah zai sa su gan shi kuma su ji shi. Matsawa gefen gadon ya ce, "Salamu." Shiru ya ji, babu wanda ya ma kalli wajen da yake. Maimaitawa ya ma ya ji shiru, juya ya kalli ɗansa Sahabi ya ce, "Sahabi, kai Sahabi." Shiru ya ji, babu wanda ya tanka masa. Hannu yake ya fara jijjiga Sahabi yana masa magana, amma Sahabi ko gezau bai yi ba. Lokacin da Malam Liman ke jijjiga Sahabi, jiya wata iska na kaɗowa wajensa. Lumshe idanu ya ƙara jingina da bango. Malam Liman girgiza kansa yayi ya fice daga ɗakin, zuciyarsa na yi masa zafi. Yana fita tsakar gida ya ci karo da wani ɗan ƙaramin kunkuru durƙushe a tsakar gidan. Da mamaki yake bin sa da kallo, lokaci guda kunkurun ne ya rikida zuwa siffar mage. Daga mage ya koma bushiya, daga bushiya ya koma kare, sai da ya rikida zuwa halittu daban-daban sannan ya rikida zuwa surar Malam Liman. Kallon Malam Liman ya yake ce da wata iriyar dariya sannan ya ce, "Ko daga yanzu za ka fahimci cewar ni ba kan wallasa ba ne, na gaya maka ja da ni babu riba. Ko da haka na barka, lallai na tabbatar da na gama da rayuwarka. Ka saurara da kyau ka gani, akan idonka zan shiga gidanka a madadinka, zan mallaki iyalanka, na yi duk ma'amalar da ta kama a matsayin matana. Kai idan na so baka haushi zan koma har kan 'ya'yanka 'yan mata na cimma burina a kansu, in ga abin da za ka iya aikatawa." Malam Liman bai tankawa har batu da ya sunkuyar da kai ƙasa ba, lokaci guda ya fara karanto ayoyin tsari na cikin Suratul Baƙara da sauran ayoyin cikin Alƙur'ani. Yana gama karantawa ya tofa Marwan. Wani irin azaba ya ja jikinsa kamar wanda aka zuba ruwan dalma. Azabure ya ja da baya yana kaki. Malam Liman yana haki. Kallon Malam Liman ya afsace ya ce, "Wallahi ka yi da ɗan halal, ka jirayi sakamakon ka. Duba daga yau zuwa nan, daga yanzu zuwa nan da awa guda a cikin iyalanka Sai na fanshi, na rantse da girma da faɗin masarautar mu sai na cusa maka baƙin ciki a zuciyarka. Yana ƙarasa faɗa ya ɓace daga wajen gaba ɗaya. Lokacin da kowa yake ta kai, Umma kai tsaye gidan Alhaji Babba ta faɗa da yake ya fi kusa da wajen da suke. Bayan kura ta lafa suka shiga jajantawa juna akan abin da ya faru. Suna cikin haka amaryar Alhaji Babba mai suna Falmata ta leƙa ɗakin uwar gidanta inda Umma ke zaune. Daga tsaye ta kare masu kallo tana watsa Umma mugun kallo ta ce, "Munafukar banza da wofi, mu za ki gwada bariki? Ke da yarki kun shiga ƙungiyar asiri, kin ba da mijinki da namu mijin, shine za ki shigo mana kina wani kururuwar ƙarya. An gaya miki ba mu ji labarin duk abin da ya faru a can rumfar mai unguwa ba ne? Zuwa kika yi kenan ki gaba da mu mako? To a ɗinki, to Allah ba taki ba. Nan da kika gani na nama na ɗaci gare shi. Wallahi ki gaggawar dawo min da mijina kafin na maka ki a gaban hukuma, tunda an ce uwar gidan Alhaji Babba mace ce sarkin haƙuri." Kallanta ta ce, "Haba Falmata, me yasa kike haka? Na ɗauka ko wani ne ya kawo miki zancen nan zaki ƙaryata, amma na ji kina faɗa da bakinki." Harara ta watsa mata ta ce, "Dalla dakata, ba ta taki nake ba, ta mijina nake yi. Ke da aka sace wallahi ko da ke aka sace wallahi ko ƙurarki ba zan nema ba. Ina magana kai ki ƙara saka min baki." Umma na shirin magana suka ji shigowar Alhaji Babba, da murna suka fita tsakar gidan suna masa maraba da barka da arziki. Kamar yadda Falmata take tauraruwa a wajen Alhaji Babba, a wannan lokacin riƙo hannunta ya yi suka wuce ɗaki, har zai shiga ɗaki ya juyo ya ce, "Umma, yauwa za ki iya ƙarasawa gida domin Awalin na can yana jiranki." Umma jikinta ne sanyi, zuciyarta ta waswasi, jikinta ne kwata-kwata bai yarda da Alhaji Babba ba, musamman da ta ga babu kunnuwa a jikin kansa, sai dai a yanda ta lura sauran iyalan nasa babu wanda ya lura da haka, har sai ita 'yar gaban goshin har ita 'yar gaban goshin nashi bata gani ba. Umma gyaɗa masa kai ta yamma gaba ɗaya jikinta a sanyaye yake. Umma na son gayawa Shatu uwar gidan Alhaji Babba, ta wani fannin kuma tana jin tsoron kasa fita ta yi daga gidan, ta koma kan kujera kamar wacce aka zare wa laka a jiki. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari domin jin ya za a ƙare da Falmata da kuma Alhaji Babba mara kunnuwa. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.